Dukkanmu mu sani gatan mu manzon Allah ne.
Saka.
Annabi shi ya ba mu yanci. Don haka wajibinmu ne mu sani, mu sallama wa manzon Allah. Maulidin annabi yana da mataki iri-iri. Ba a ce dole maulidin annabi sai ka zo ka shiga jerin gwano ba. Ba a ce maulidin annabi dole sai ka yi taro ba. Amma dai a kullum ka riƙa jin farin ciki da Allah ya baka annabi. Da Allah yanzu kana talaka maji daɗi, wataƙila sai ka je ka yi barema in ka iya fatanya sannan ka samu abin da za ka ci. Ko dan a taɓa ne kai ka iya totur sannan kake samu abin da za ka ci. Kwatsam sai aka ce yanzu za ka je Abuja ka zama fiyan wani sanata. Haushi za ka ji ko murna za ka yi?
Murna zai mutum zai murna zai.
Na?
Murna zai.
Kawai fa don za ka je, kawai fa don ka zama fiyan sanata. Kawai ne wannan saboda me? A matakin kasancewar al'umman annabi wannan ba komai ba ne. Amma za ka ji daɗi ko? To bari mu tambaya mahaifiyarka fa, za ta ji daɗi? To bari mu tambaya mahaifinka fa, zai ji haushi? To bari mu tambaya ‘yan uwanka fa, maza da mata, matanka fa, ‘ya'yanka fa, kai al'umman garin fa, kai al'umman yankin fa. To yaya za a yi mu fahimci haka? Ai idan akwai yafi abin da ya fi daɗi shi ya kamata mu ji akan annabi. Domin ita kanta daɗi daɗi take ji don daɗin samuwar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Rassa ka shehi.
Don haka maulidi yana da ma'anoni da yawa. Kada a takura basira wuri ɗaya, kada a takura ilimi wuri ɗaya, a faɗaɗa ilimi, a faɗaɗa tunani. Ma'anar maulidi yana da faɗi. Don haka idan aka ce maulidi ko lokacinsa ya yi, duk da mu yanzu duniyar ta ci gaba. Da ne ake magana sai wata Rabiul Awwal. A'a, ai kullu yawmin maulud kawai. Yadda ya zama kullum dole mu yi sallah, to kullum dole ne mu gaida manzon Allah. Saboda mun gano cewa ai duk wayewan gari sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ba haka ba ne?
Sassaka.
An fahimci wannan? Ba wai sai dan maulidi ba. Duk mai sallah a wayewan gari a azahar sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi har sau biyu. A la'asar zai faɗa sau biyu, a magariba zai faɗa sau biyu, a isha'i zai faɗa sau biyu, a asuba kuma ya faɗa sau ɗaya. Haka ne? Duk wayewan.